Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Maganin bushewar gaban mace da sanya daɗin saduwa a yayin jima'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. Ga duk macen da take so ta yi wannan haɗin, ba shi da wani wahala, kuma kayan da za ki haɗa ba su da wani wahalar samu, sannan kuma ga sauƙin siya. Waɗannan abubuwa da za ki buƙata su ne kamar haka. Na farko, kankana. Na biyu, garin kanumfari. Na uku, madarar ruwa. Na huɗu, zuma. Na biyar, kwakwa. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da za ki buƙata. Bayan duk kin samu waɗannan abubuwa da na lissafa, za ki gyara kwakwarki, sai ki zuba kankana bayan kin wanke ta. Sai ki markaɗa su, ki tace ruwan ki saka a firij. Idan ya yi sanyi, sai ki ɗauko madararki da zumarki da garin kanumfarinki, sai ki haɗa su a ciki, sai ki shanye. Ki dinga yin wannan haɗin akai-akai, kuma cikin lokaci kaɗan ke kanki za ki fuskanci yadda jikinki zai canja. Muna gabatar muku da shafinmu na intanet mai suna Duniyar Ilimi. Wannan shafi yana kawo muku abubuwan da muke kawo muku a wannan channel ɗin, da ma abubuwa da dama waɗanda ba ma kawo muku su a wannan channel ɗin, amma a cikin rubutu. Kuma akwai magunguna da muke kawo muku waɗanda ba ma iya sa muku hotunansu a wannan channel ɗin. Idan kuka shiga wannan shafin namu, za ku ga hotunansu da kuma sauran shirye-shirye da muke kawowa a kullum. Ga link ɗin shafin nan na ajiye muku a ƙasan wannan bidiyo, ko kuma ku shiga Google ku rubuta Duniyar Ilimi da Labarai, ko kuma ku rubuta www.duniyarilimi.com. Kai tsaye za a ɗauke ku a kai ku wannan shafin namu domin karanta abubuwan da muke kawo muku yau da kullum.